In ka ga wasu ɗabi'o'in sun ɓata ma rai, to wasu ko za su faranta ma rai. Don haka ɗan adam ma ya kamata ka ɗauke shi, ka ɗauki ɗan adam kamar ainihin a matsayin goro. Ke ma kuma ka ya kamata ki ɗaukar, kar ki ce za ki same shi 100%. Idan ya bakanta miki a wani ɓangaren, to ai kuma yana faranta miki a wani ɓangaren, ba shi kenan ba. An gane, kamar yadda za mu ji hadisi na ƙarshe, ko kuma ko da ke ba nan ba ne nake ji. An gane, ka samu mutum 100%, ka ce za ka same ta 100%, kai ta same ka 100%? To don me ba za ka yi haƙuri da waɗannan halayen nata ba? Ita ma tana haƙuri da wasu halayen naka, shikenan an yi 50-50, an raba. Amma an ka ce sai na same ta kamar na Fadima, to ita ma ta same ka kamar Sayyidina Ali, shikenan. In har kana tabbatar kai dai baka da halaye irin na Sayyidina Ali ko, to kar ka ɗauka ita ma ita zo ma da irin ɗabi'o'i irin na Fadima, sai a zauna lafiya ko. Allah ya datar da mu. Arrabi'u, malam ya ce hadisi na huɗu, qauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akmalul mu'minina imanan. Jama'a ku ji ba, a cikin mu'minai wanda ya fi cika a wajen imani. Malam, imani an gane sittuna wa saba'una ko aw saba'una shu'batan. Annabi ya ce bid'un wa sittuna aw bid'un wa saba'una. Imani abin da yake cika shi nau'i 77 ne ko nau'i 67. Sai ka haɗa su sannan zaka zama akamal, wanda ya fi kowa cika. Yanzu mutumin da ya haɗa a cikin 77 sai ya haɗa 60, ya fi wanda ya haɗa 10 ko 20 ko? Wanda ya haɗa 77 ai ya fi kuma wanda ya haɗa 70 ko? Wanda ya haɗa 77 ya fi wanda ya haɗa 50, 40. Malam, mutafawitun ne, haka Annabi ya ce. Imani daraja daraja ne. Duk gaba ɗaya muna da imani, amma kuma da za a zo a samu a sikeli a rinka yanyana a cikin waɗancan nau'o'i na imani, ana bin diddigi, wani ana irgawa, ya yi kaza, ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, ware shi nan. An gane 40 ne da shi, ware shi nan. Sai a zo a ɗora wani a sikeli, ya haɗa, ya haɗa 30 ne, ware shi nan, ya haɗa 40 ne, ware shi nan, ya haɗa 70 ne, ware shi nan, 71 ne, ware shi can. Sai a gama ka kaf, mai 71 can ƙwaya ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Wannan dai a cikin su sai a samu wani ma 10 ne, wani sai a same shi 5, wani sai a same shi 1 ne. Gundarin la ilaha illallah ne kadai yake zuciyarsa, ya yarda da Allah shi kadai ne ya cancanta abota mar, shi kadai ne. Shi ma ba zai shiga aljanna, zai shiga aljanna ko da ya shiga wuta ya shekara 1000, zai shiga aljanna. Dan Allah ana ganewa? To Annabi na gaya mana wanda a cikin mumine shine mafi cikar imani, ahsanuhum khuluqan, wanda yafi su kyawawan halaye. Jama'a, abin da ban tsoro, kun ga kyawawan halaye malam suna da muhimmanci kenan. Billahi allazi, ya jama'a, mazan mu da matan mu, kun ga kyawawan halaye, wallahi in ka rasa su malam ka rasa imani. Dan Annabi akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, ba fa cewa aka yi mai kyawawan halaye ba, a'a, wanda ya fi su kyawawan halaye. Ashe sai yasa Annabi yake addu'an nan da na ga muku ya kamata mu ringa yin ta: Allahumma hadini li ahsanil akhlaq, li ahsanil a'mal wal akhlaqi, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasarif anni sayyi'al a'mali wal akhlaqi, fa innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Iyanan kadai, billahi allazi, ya kamata al'umman mu gaba ɗaya wajibi ne mu rinka yin wannan addu'ar da mu da matayenmu da yayayenmu. Idan Allah ya karɓa mana shi kenan. Domin me? Allahumma hadini, Allah ka shiryantar da ni, li ahsanil a'mali wal akhlaqi, ga mafi kyan kyawawan ayyuka, ga mafi kyan kyawawan halaye. Ba fa cewa kai ga kyawawan ayyuka ba, ga kyawawan ainihin halaye, a'a, a ayyuka abin da aka fi buƙatar mumini, haka sabbai suke yi, ya zamo duk aikinka ya fi kowane aiki kyau daga aikin da za ka yi. A halayenka a cikin al'umma ya zamo halayenka ya fi na kowanne kyau. Jama'a, fa Annabi ne yake wannan addu'ar. Da Allah ba yi ta ba ne ta'aliman dan ya koya mana. Annabi ya shige nan, ba wanda bai kyakkyawan aiki, ba wanda bai kyakkyawan halaye, wallahi mu yake koyawa. Sai Annabi ya ce wasarifa anni, Allah ka ije mun, ka ture mun, ka nisatar da munanan ayyuka da munanan halaye daga gare ni, domin.
Domin ba wanda yake ainihin nisatar da mutum daga munanan ayyuka da munanan halaye sai kai. Kuma wannan addu'a fa annabi yana yawan yin ta fa. An gane, kusan tana daga cikin addu'o'in da annabi yake daga cikin du'a'ul istiftahi in zai kiyamul lailin sa, yayin da Allah ya fi karɓar addu'a, lokacin da Allah ya fi karɓar addu'a can dare, can ƙarshen dare, sannan annabi ke ta yake kiyamul laili, sannan fa yake irin wannan addu'a. Ya kamata mu lazamci yin ta cikin sujjadin mu ne, a cikin ainihin tahiyoyin mu ne, yayin da kafin mu sallame a can kiyamul laili in mun tashi mu rinka yin wannan addu'an. Allah ya karɓa mana shi kenan. Domin Allah ya sanya ka daga cikin masu kyawawan halaye, to ka fi kowa cikar imani, in ji annabi. Annabi ya ce wa khiyaruhum, fiyayyun mutane, ai fiyayyun muminai, a cikin mumini wanne ya fi falala, wanne ya fi ɗaukaka a wajen Allah? Khiyaruhum linisa'ihim, waɗanda suka fi kyautata wa matayensu. Allahumma ja'alna, Allah ka sanya mu daga cikin wanda suka fi kyautata wa mataye. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka masu kyautata wa matayensu, ya Allah. An gane? To kaji fa shine mahallin karatun khiyaruhum. An gane, khiyaruhum li nisaihim, fiyayyin muminai a cikin mumini, waɗanne ne a cikin mumini wanda ya fi falala, ya fi daraja, an gane, ya fi falala a wajen Allah, shine wanda suka fi kyautatawa matayensu. Allah ka sanya mu daga cikin su. Alhamis, hadisi na biyar da Albani yana kawo ma ne. Me yasa ya kawo? Wani sa'in hadisi bai yake kawo hadisi uku, ya kawo ma hadisai da yawa ne a wannan babin, saboda mafi yawan mu malam ba ma kyautatawa matayen namu. An gane? To dan ya ja hankalin mu, ya nuna mana kyautatawa mataye jama'a wajibi ne, wajibi ne, sai yasa yake ta kawo hadisan. Ga hadisi na biyar, ana Aishata, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace da shauran lokacin ko, da'ani rasulullah. Allah ku ji kyautatawa. Tace annabi ya kirawo ni, wala habashatu yal'abuna bihrabihim, a daidai lokacin mutanen Habasha suna wasa da masunsu, filin masjidi, a masallacinsa fa mai alfarma, masallacinsa na Madina, a ciki suka shiga suna yin wasan nan, fi yaumi idin, a ranar idi. Allah ku ji, Allah ya saka Albani. Wannan hadisi ya bur wayoyinsa gaba ɗaya tattare mana su a waje guda. Saɓanin in baka tattare ruwaya ba, ba za ka fahimci hadisin ba. Mutanen Habasha suna wasa a cikin masallaci ranar idi. Ashe ka ganda ba ranar idi ba ne bai halatta ba. Ranar idi ranar farin ciki ne, ya halatta, an gane, irin waɗannan wasanni a ƙyale a rinƙa yi. Yara da mata ƙanana, an gane, da mata manya ɗin da ƙananan yara su je su yi wannan kallon wasan, ya halatta. Ka tafi da su, ba ka tura su ba, kai su kaɗai, ka je kai ma da kanka ka kalli wasan, an gane, amma dan iyalanka su karako, ya halatta. Annabi ne ya kira ni, ni Aisha, a ranar mutanen Habasha ranar idi suna wasa a masallaci. Faƙala li, sai ya ce da ni, ya Humaira'u, yake ejjai yarinya. Suka ce nan tasagiri ne na soyayya, ba tasagiri ne na kaskantawa da wulakantawa ba. Daman daga cikin agradut tasagir, manufofi na saggara suna, Balarabe yana saggara suna ne da manufofi da yawa. Manufofin suna da yawa. Yana yi don kaskantawa, yana yi don wulakantarwa, yana yi don ya nuna wannan ƙarami ne akan wannan, wannan babba ne, wannan ƙarami ne. Yana yi don soyayya, yana yi don yabo. To nan na soyayya ne, na yabo. Maimakon a ce ya Hamara'u, shine babba, shine suna babba. Humaira'u tasagiri ne na Hamara'u. Dan Allah kuna ganewa? Hamara'u ita ce ja, mace ja. To Aisha da man ya tabbata malam faran mace ce jawur. Ya Humaira'u, suka ce na soyayya ne. Ya ke Humaira, gashi can Albani wata magana akai, ya ce an samu wani bawan Allah yana cewa kullu hadisin, duk wani hadisi, fihi zikirul Humaira'i, wanda aka ambaci Humaira a ciki, baɗirin, bai inganta ba, illa hadisan fi saumi, sai hadisi ƙwaya ɗaya a cikin azumi, fi sunanin Nasa'i, a cikin sunanin Nasa'i. Qultu, Albani ya ce, wa hadisun ahar, ni kuma na ƙara mar akwai hadisi daban kuma ma fin Nasa'i ɗin, a cikin Nasa'i ɗin, shine da halala habashatu, shine wannan hadisin da muke magana akai. Mutanen Habasha sun shigo masallacin Annabi. Faqala li, sai annabi ya ce da ni, ya Humaira'u, na koma saman, ya Humaira'u, ya ke Humaira.
A tuhibbina, shin kina son an tanzuri ilaihim, ki kalli wasan nan na mutanen Habasha? Da Allah ya gaya wa shauran matan. To ba ka ji ba, daman mun ce ma kai ballantana ma idan mai ƙarancin shekaru ne ita matar taka da ka auro, ita amaryar taka, ba mun ce wannan lalle ya kamata ka linka, ka ƙara linkawa ba akan ainihin wato kyakkyawan mu'amala da ita. To ai nan da ya kirawo sai da Aisha, kaje ya kirawo Ummu Salama, ya kirawo su Saudatu, su da Allah sai su yi haƙuri, ba lalle ba ne su ma nan ne. Yanzu shi kenan ka auro yarinya karama, ita kuma tana nan cinkoso da ita, da dattijuwa da ita, shekara 60 fa. Wai wannan yarinyar yanzu, la ilaha illallah, wai ta ce ai irin mu'amalar da aka yi mata wai sai an mata, tana dattijuwa tsohuwa. Dan Allah an yi adalci a nan? Dan Allah ta yi wa kanta sutura ita kanta, an gane, ta ja wa kanta zaman lafiya. Eh, ke dai yanzu irin abin da za ta yi mara na wasa da shauransu, ke ba za ki yi man ba, ke ma ba za ki yi ma irin wannan wasan ba. Da Allah ana ganewa. To shi ma kuwa irin wasan da ya ƙyale ta ta yi, an gane, bai halatta ki ce ke ma sai an ƙyale kin irin wannan wasan ba. Yanzu da tijuwa da ke sai a ce ki ringa wasan ya tsana, to ita kuma sai a ce ya halatta ke wasan ya tsana. Aisha tana wasan ya tsana gidansa da ta je. Da Allah ka ji Saurata ta yi wasan ya tsana? To duk irin wannan ya kamata a ringa lura. Sai sa a gaya ma ballantana ma in tana da ƙarancin shekaru. Sai sa annabi yake ce kina son haka, bai kamata a azabtar da ita ba, kuntata mata, a ce ta zama irin waɗancan manyan, balantana gidan annabi ne ni, gidan babban malami ne ni, ko ba ka ba ne, a gidana za a ringa wasan yan tsana kaza. A da Allah duk bai kamata ba. Sai a ƙyale ta dan warwasa abin da bai haramta ba. Dama an ce in haramun ne ta zo da shi sai a ce a'a. An gane, kina son ki kalli wasan nan? Fa qultu na'am, nace ina so. Fa qamani, sai annabi ya tsaye da ni wara'ahu, a bayansa. Kaga fuskar ta kaɗai kawai za ma su kalla, ya rufe ta a bayansa. Sai annabi ya tsaye da ni a bayansa. Faɗa da aliman kibaihi, ya ɗan durƙusan min da kafaɗarsa, tunda ya fi ta tsayi. Faɗa a da aliman kibaihi, kafaɗinsa guda biyu ba, sai ya ɗan durƙusar da su haka. Ni kuma me na yi? Li'anzura ilaihim, dan kalle su, domin inda ya sa ta a bayansa mala ya ba ta gansu ba, ya babbake ko. Sai sun kuyar da kafaɗinsa, ta ce don gansu. Fawa za ta zaƙani, sai na ɗora haɓata ala atiqihi, akan kafaɗarsa. Wa sanadtu wajahi, na jingina fuskata ila haddihi, kuncinsa. Kaga nan kenan misali, kaga yanzu nan kenan ta ɗora kafaɗarta a nan, fuskarta za ta haɗa ta da fuskar annabi ko ta manna ta. An gane abin da ta yake ne, shi kuma idan durgusa haka kaɗan inda ta samu damar ɗora kafaɗar tata. Kaga ashe in za ka tafi da su ɗin ma, duk matan naka ɗin ma ya ce ta ɗan koma baya misali, ka ɗan buɗe babban rigarka, ka ɗan sakaye ta. Dan Allah ana ganewa, shine abin da ake nufi, ba wai kuma ka buɗe ta ba su ringa kallon adanta da shauransu. Ka ɗan sakaye ta, ta zama fuskar ta ɗaya ce kadai, ta ɗan ɗora a kafaɗarka, ta ɗan jingina da bayanka, tana kallon su. Jama'a, haka aka yi. Fa nazartu, sai na ringa kallon su, min fauki manki baihi, kaji ba, daga saman kafaɗinsa. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, min bayni uzunihi wa atiqihi, duk ma'anarsu ɗaya, daga tsakankanin kunnensa da me, da kafaɗarsa. Ai duk ma'ana ɗaya ne, tunda ta jingina fuskarta, ta ce ko a jikin fuskar annabi, a jikin kunnen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa yaqulu, sai annabi kuma yana cewa, dunakum ya bani arfidata, ya ku bani arfida, su ne mutanen Habasha din, ku ci gaba da wasanku. An gane, ba su ake su daina ba saboda za ta yi kallon. Dunakum ya bani arfidata, ya ku ƴaƴan bani arfida, ku ci gaba da wasanku. Faja'ala yaqulu, annabi ya zamo yana cewa, ya Aishatu, ya Aisha, ma shabi'iti, har yanzu baki koshi da kallon ba? Fa aqulu, sai in ce, la, ban koshi da kallon nan ba, li anzura manzilati indahu. Kaji ba, so take tace don in ga matsayina a wajensa, ina nan yana so na sosai ko baya so na? La ilaha illallah. Ka sai ta mace kullum tunaninta ya matsayinta yake a wajenka, kullum abin da take ta kaddarawa kenan.
Kai ga abin da ya dame ka can, ita kuma kullum duk motsi malam ya matsayin ta yake a wajen ka. Duk motsi wallahi ɗabi'ar mata ne. Ka ji sai da Aisha so take ta gaya matsayin da zai ce kira Allah shi da Allah tafi shi kenan ba ta da matsayi. Wai dan ga matsayina a wajensa hatta shabi'tu, har sai da na ƙoshi da kallon. Qalat ta ce wa min qawlihim yawma idhin, yana daga abin da suke faɗi a wannan rana, Abal Qasim tayyiba, haka suke kari, suna dan faɗin irin waɗannan kalmomin, Abal Qasim tayyiban, Abal Qasim tayyiban, ana yin kari wanda shi ma kaga wani salo ne na gogewa da training akan kariya a yaƙi, a wajen yaƙi. An gane, in baka saba ban aka je yaƙi ba za ka iya kare kanka ba daga yaƙi. Kariya, ka kai masara ya kare, ya kawo masara ka kare, ka rinka wani zuƙewa kana me ya ce ka gani in ka irin wannan zuƙiyar su kanka zan don ba su kansa za ka yi ba, sai ka nuna mar haka ake yi. Wani sa'in baka da an ce bi harabihim ba, ina fata an gane, da mashi ne. Wani sa'in sai a samu mashi wanda babu ruwan mashin a jiki, haka ake yi, an gane, ko a samu sanduna a ringa yi da su, haka ake yi. Don Allah ana ganewa, training ne, ba za a yi da makami ba wanda in kai wasa ya maka ma ya je ya ji ma rauni. Irin wannan suke suna abalaka su matsayiba. Wa fi riwayatin, wata riwaya, hatta idza maliltu, har sai da na kosa. Qala, sai annabi ya ce hasbuki, ya ishe ki? Qultu, sai in ce na'am, ya isa. Qala, sai annabi ya ce fa zahabi. Kaji shi da kansa bai ce je ki ba, to ya isa. Sai da ni da kaina na ce ya isa. Da na gaji da kallon na kosa, ya ce kin ya ishe ki? Ni ya ishe ni. Ya ce je ki gida. Wafi ukhra, a wata ruwayar da Albani ne tattare su. Qultu, sai na ce la ta'jal, kakkai garaje, kakkai mun garaje, ƙyale nan gama. Fa qama li, haka annabi ya tsaya. Sun maƙala, daga ƙarshe ya ce hasbuki, ya ishe ki? Qultu, sai in ce la ta'jal, kakkai mun garaje. Wala qad ra'aytuhu, kai na ga annabi yurawihu baina qadamaihi, baina qadamaihi. Da Allah jama'a ku ji, ana kwatanta mana yadda zaka mu'amalanci, yadda zaka kyautata wa matanka ne malam. Tace na ga annabi yana ainihin wato ɗaga kafarsa yana hutawa, irin ɗaga kafa haka, ka ɗaga ƙafa ta yi tsami sai ya jijjiga ta ya ɗaga, sai ya ƙara ɗaga ɗaya saboda ta yi tsami. Mala ma'ana me ake so a nuna mana? An daɗe a tsaye. Mala akwai kyakkyawan mu'amala. Inda wani ne lokacin da ya fara ɗaga wannan ta gaji, da Allah je kike, na gaji, fatattakar ta zai na gaji. Ba kyakkyawan mu'amala ba ce mala. Da Allah jama'a ana gwada mana yadda ake, yadda ya zama wajibi a kyautata wa mata ne, a yi musu kyakkyawan mu'amala. Ku ji yadda annabin mu dan Allah take cewa na ga yurawihu, mama na yurawihu, yana hutawa, yana hutawa tsakanin digadigansa. Ya ga wannan diddige ta gaji sai ya ɗage ɗaya, idan ta huta ta huta sai ya batta ɗayan ma sai ya ɗage ta ɗan sarara saboda jini ya taru a kanta. Kaji ba tana kallon wasan da ake ne ranar sallah. Kyakkyawan mu'amala ce ko ba kyakkyawan mu'amala ba? Jama'a kyakkyawan mu'amala ake gwada maka. Qalat ta ce wa ma bi hubbun nazari ilaihim, kaji ba wallahi ne ma ba tsananin son kallon su ne ya dame ni ba, walakin ahabbtu, kawai ina so ne an ya balugan nisa'a maqamuhu li, labari ya yi saura mata annabi ya tsaya dan ni, wa makani minhu, an ga da matsayina a wajensa, sai yasa na tsaya din. Ni ma ba damuwa ne da kallon ba, amma da an je duk cikin su akwai wacce ya ce zo ki kallon malam. To kuma haka ne, annabi duk ya fi son matarsa Aisha. To na sha faɗar wannan, na sha jaddadawa, ke ma yau an samu haka a gare ki, kake tsanantawa kanki. Ku biyu ne, ku uku ne a wajen matanku, ya fi ƙauna ɗaya sama da shauranku. Kar ku azabtar da kawunku, wallahi ƙarshe dai ku rabu, ƙarshe dai ku tafi. Na fata an gane, ki ce yadda aka nuna wa wance ke ma sai an nuna miki, ƙarshe rabuwa za ku yi. A nan kuma ba a ce lallai sai an yi adalci a nan ba, ya halatta. Mun karanta a cikin annabi ma zaujati in ba ku manta ba, duk mun faɗi wannan. Ina fatan an gane, tunda inda shi ma wajibi ne, adalcin nan wajibi ne, da duk al'umma ba za su san annabi ya fi ƙaunata ba fiye da shauran. Haka sabbai kuma suka ringa faɗe ko har suka gano annabi ya fi son Aisha. Kai Ummu Salama da bakinta take faɗe, ta ce annabi ya fi ƙaunar Aisha da mu. Ta ce in an ce Aisha annabi rikicewa yake. Aka ce kefa, ta ce a ba ban da mu. Allah ana ganewa.
Wa ana jariyatun, ga mahallin karatun, tace ni fa kar ku manta, tace yarinya ce fa ni. Faqadru qadara aljariya, tace ku rinka kaddara fa yarinya karama, al'ariba, balarabiya, alhadisati sinni, mai ƙarancin shekaru, alharisati alallahawi, mai son wasa. Tana son ta gwada mana a kuma ɗabi'a irin ta yarinya karama balarabiya, yarinya ce mai son wasa. Duk balarabiyar mace yarinya ce mai son wasa. To annabi ya yi wannan nazarin kuma ya ba ta dama. Ina fata an gane, bai kuntata mata ba, ya ƙyale ta ta wasa a gidansa. Dan Allah ana ganewa? Ta ce ku ringa fa wannan lorar, shine dalilin za ga duk shauran matan ya ba su wannan damar, bai ba su ba. Ita ko ya kamata a bata wannan damar saboda yarinya ce. Ƙala ta ce faɗala a Umar, ana cikin wannan wasan ne ba, sai ga Umar ya fatsin kayo, ya duro, ya shigo. Fata farraƙan nasu anha, sai mutane duk suka dare. Wasu biyanu, ƙananan yara duk sai suka gudu. Wa qala an-nabiyyu, sai annabi ya ce ra'aytu shayatin al-insu wal jinni. Annabi ya ce wallahi na ga shaydanin mutane da aljannu farru min Umar, suna gudu in sun ga Sayyidina Umar. Qalat Aisha, sai da Aisha ta ce qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma idhin, a wannan rana annabi sai ya ce li ta'lam, mana sai ya ce da don autar wayar, ya rasulullah ya haka? Sai annabi ya ce a ƙyale su, saurara, ai haza iduna, yau ranar idi ce. Kuma li ta'lama yahudu, dan Yahudawa su san anna fi dinina fusatan, a addinin mu akwai yalwa, ba kuntatawa addinin mu. Ashe yanzu duk rudu ne, ashe yanzu yaudara ce da Yahuda suke ta maganar kamar an kuntatawa ya mace, kamar lalle a sake a ƙyale ya mace, an gane ana kuntatawa ya mace. Jama'a su dai kafiran nan su suke kuntatawa ya mace, amma a musulunci ba kuntatawa ya mace. An kaga a musulunci yau an samu mutum musulmi yana kuntatawa ya mace, bai fahimci musulunci ba ne. Hakan kuma baya nuna a ringa sukan musulunci, dan shi a karan kansa yana kuntatawa ya mace. Sai a ce duk musulmai masu kuntatawa mata ne, ko a ce a musulunci ya zo da kuntatawa mata ne. Jahilci ne yake damun waɗannan musulman. Makaranta ce ba su zo ta adabun zufafu ba. Ba shi ne abin da ya faru ba. Yanzu littafin nan na adabun zufafi ya tattare mana ladiba ko na yadda zamantakewar ya mace, tarewa da ya mace, wanda ya halarta zai ƙoƙari ya kyautata ko. To sai kuma rinka dangana aibi ga musulunci. Jama'a, duk mutumin da ya fahimci musulunci, wato Yahudawa ne suke matsawa ma matansu, amma annabi ya ce dan Yahudawa su fahimci, an gane, a addininmu akwai sararawa, ba a ce ka ringa azabtar da mace ba. A irin wannan ranaku na ranar idi, a irin lokuta na biki, a ringa kyala mata suna sararawa. Ba annabi ne ya koya wa mata ba mun yi ba yadda in sun je biki su ringa tafiya ma bikin nan sulu, wai ba waɗansu waƙoƙi ba, ɗan buga dinduba ba, nishaɗi, da ba haka suke yi ba. Annabi ce kai Aisha, ku ringa tafiya kuna ɗan waƙoƙi na addini mana, waƙoƙi na zaburarwa, waƙoƙi na ladabtarwa, an gane ko, waƙoƙi na nishaɗantarwa, a ringa buga dinduba na nishaɗantarwa. To kaga ce za ku takurawa matanka nan, kaga ce za ka takurawa iyalinka nan, in dai ba kuma DJ suka kirawo ba. In DJ suka kira ka ce a kaga yanzu ana buɗe kantana, ana buɗe santa santa ta DJ, saboda me? Saboda banna da fasadi da matan ku suke gayyata su, da ba sa gayyata su za su ringa yi. To ka sani DJ kuma kirawo DJ haramun ne. Cewa aka yi fi ma ahallallahu laha la fi ma harrama, ba haka babin ya faɗa ba. Kyautatawa matarka, kyautatawa iyalinka cikin inda ya halatta, ba inda ya haramta ba. Ba ko da ce za a kirawo DJ, an gane, da 'yan mata da samari su zo a rinka gwatsu, ana rawa, ana disco, ana tsalle, ana rawa, an gane, sun tuttube, sun bayyanar da kyansu, haramun ne wannan. Kuma samari ne masu DJ ɗin, akasarinsu samari ne gandan gandan, za su zo suna kaɗawa malam, 'ya'yanku matanku su tuɓe a gabansu suna ainihin kaɗa duwawu, wannan haramun ne. Dan Allah kuma an hana ka cewa nan an matsa mana, a nan kuma annabi ya ce lalle a kyautata mana. An gane, a fi ma ahallallahu ne la fi harrama Allah, cikin inda ya halatta ne. A nan duk abin da ya halatta kamar irin nan ranar idi, kuma za a yi abubuwa ne irin waɗannan waƙoƙi na addinin Allah, ba ca suke Abal Qasim ɗayyiba ba, ko haramun suke faɗe ba ga an ce kari suke ba.
Ko ka ja an zo an dasa gumaguman ganguna a masallacin Annabi ana dokawa irin su DJ. Allah, in su ma irin turkaka turkaka ne, irin su ƙwarya da za a kira mata, ai babu laifi. In irin su dindufan ne da ake dan dokawa, banda music, banda disco, Allah, waɗannan haramun ne. An gane ko? Eh, alatu tarab haramun ne. Jin irin waɗannan kiɗa irin na su DJ haramun ne. Kada ku kiyaye irin waɗannan abubuwan kuma da za su jawo masifu da bala'i in ana irin waɗannan abubuwa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ina ganin ba mu gama ba, dan hadisai guda tara ya kawo. An gane, anan za mu iya tsaya saboda yanayi na lokaci. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora. An gane, muna nan akan dai ladabi na 40 daidai, shine wajibi ne yayin da ka auri mace kuma kyautawa matanka. Shi ne ke ta kawo mana dalilai na wajibcin da irin yadda annabi ya wanda wajibi ne mai kwaikwayo annabi. Gashi annabi, an gane, wannan alama ce ta kyautatawa mace. Ka ce zo a fita ranar idi, an gane, ka zauna har kafa ka ta rinka tsami, amma baka je gaji da tsayuwar ba har sai da ta ce ta gaji sannan ta koma. An gane wannan malam ya halatta. Lalle mu kula da kyautatawa iyalanmu. Allah ka yassare mana, Allah ka ba mu dama, Allah ka ba mu iko, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Na gane. To malam, kafin mu addu'a akwai sanarwa. Karatun da aka saba na nahau da aka fara na malam gida da yake din Litinin, to ya ce a sanar da jama'a wannan satin za a koma wannan Litinin din kenan. Yanzu gobe Lahadi, Litinin ta gobe kenan, ta jibi kenan, Allah ya kaddara mana a nan dai inda aka saba a masallaci, an gane ko, inda aka saba na Usman bin Affan wanda yake nan cikin ainihin fadama nan sharaɗa fegi. In Allah ya kaddara mana wannan satin, ya ce a sanar da dukkan ainihin abokan karatu za a koma. Allah ka ba mu iko, Allah ya datar da mu. Sannan silsilatul ahadiyan, silsilatul a'malul qulubi da kwanaki ya bata shi ma, da mufsidatul qulubi da a kwanaki sun bata, an gane, sun dan kau, to yanzu an kawo su. Yau na shiga, wani bawan Allah ya bada kuɗi a somar, kuma na same su, sai dai sun dan ƙara kuɗi, gashi an same su. An gane da kyau ko? Eh, dan kwanaki duk mun jajje silsilata amal qulub an ga ce ya ƙare, silsilata duk an ƙare, to yanzu an ƙare odar, an same su. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.